An rasa gane ma wakilcinsu, ba wani wakilci da aka gare su. To kawai da abun da ya faru ga mu 2023, ko yanzu in dai ba za mu yi tsaye mu kashe wuta ba, idan an ka ce yau an rasa gwamnati a jam'iyyar APC, mun nema ba mu samu ba, matsalolin nan dai na nan tare da matasa, domin matasa ne aka yin ko oho da suwa. To ya dace mu mu tsaya mu hito mu kashe wutan nan, ba wai mu yi ƙoƙarin rura ta ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana ba ɓoye yake ba, Mai Biredi. Sunana Nasiru Abubakar, amma yan kiya wanda an kai sani da A Ciki.
A Ciki, wannan ba shine karon farko da kake ziyarta wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV ba. Wannan mun sani akai-akai kakan shigo wannan gidan TV namu inda muke tattauna da kai musamman a al'amura na shahin siyasa ma a jam'iyyar kuta APC. Yau ga ka wannan gidan TV namu, za mu so mu san da wacce kake a yau.
To Mai Biredi, abun da ya kawo ni wannan gidan TV naku yau shine akan matsalar mu na jam'iyyar APC. Mu 'ya'yan jam'iyyar APC halattattu ne waɗanda an ka sani tun daga matakin ƙasa har zuwa jiha. Abun da ya kawo ni yau akan matsalolin waɗanda ka tasowa cikin jam'iyyar mu na APC, musamman gare mu mu matasa. To ina son in bayyana ma da al'ummar mu na jihar Zamfara da 'yan jam'iyyar mu na APC mu sani cewa idan matsaloli na taso ga jam'iyya, mu addere mu taso mu ba da gudunmuwa na kashe matsalar nan, ba wai matasa kaga suna ƙoƙarin rura wutan nan ba. Kawai matsaloli yanzu ga sunan suna tasowa a jam'iyyance, wanga ya ce Koguna ne ɗan takara, wanga ya ce Matawalle ne, wanga ya ce Zanna ne, wanga ya ce Aminu Sanin Jaji ne, wanga ya ce Sarkin Dawaki Mai Tuta ne. Ga dai sunan kala-kala matsaloli. Kuma mun ƙi tsayawa mu natsu mu gane cewa duk sa'ad da matsalar ga ta taso, mu ne takaci matasa, domin har yanzu matasan jam'iyyar APC an rasa gane ma wakilcinsu, ba wani wakilci da aka gare su. To kawai da abun da ya faru ga mu 2023, ko yanzu in dai ba za mu yi tsaye mu kashe wuta ba, idan an ka ce yau an rasa gwamnati a jam'iyyar APC, mun nema ba mu samu ba, matsalolin nan dai na nan tare da matasa, domin matasa ne aka yin ko oho da suwa. To ya dace mu mu tsaya mu hito mu kashe wutan nan, ba wai mu yi ƙoƙarin rura ta ba, domin za a ga wasu 'yan social media mu suna ta yin abubuwa wanda sun haga dama, mai gidan nasu ma bai sa su ba. To mu a jam'iyyance muna nan ga tsarin jam'iyya, duk wanda an ka ɗauko an ka tsayan muna, muna maraba, muna mai fatan alheri, kuma za mu yi shi 100%. Amma har yanzu ba a kai matakin cewa wai mu matasa mu hito muna gwaggwaron cewa wani a ɗan takara, wani a ɗan takara ba. A'a, mu dai fatan alheri, Allah ya ba shugabannin nan namu ikon hito muna ɗan takara cancantacce wanda za mu yi, wanda zai kula da al'umma kuma ya kula da mu matasa. Ba wai wanga ya ɗauko nashi ya azo ba, wanga ya ɗauko nashi ya azo. Eh, an san siyasa na da ra'ayi, kana da ra'ayinka cewa ne kake balle in ya taimake ka. Amma mu yanzu a jam'iyyance, mu jam'iyya muka yi kuma ƙarƙashin jagorancin Honorable Tukur Umar Ɗan Fulani Mai Katako, shine shugaban jam'iyyar APC. Yau shine zai ɗaga muna hannun ɗan takara, mu san cewa lallai wannan shine ɗan takararmu. Daga Kogunan har Mutawallen har Zannan Bungudun har Sarkin Dawaki Mai Tuta har Aminu Sanin Jajin, duk wanda Tukur Ɗan Fulani ya tsayar shi a shugaban jam'iyya, shine za mu yi biyayya gare shi, mu bi shi, kuma mu ba da jininmu, mu ba da dukiyarmu a kai ne, kuma mu tsaya tsayin daka gan mu cuci jam'iyyarmu, gan mu cuci kanmu. Mu matasa za mu yi shi 100%. Amma wai magana wane, wai wa kaka yi, wane ka zo taron wane, a'a, ni za ka gani zan je taron Honorable Zannan Bungudu, zan je taron ministan tsaro, zan je taron Kogunan Gusau, zan je taron Sarkin Dawaki Mai Tuta, domin duk ɗan APC ne kuma ni ma ɗan APC ne. Yau idan ni ce ban yin Zanna, in ni ce ban yin Koguna, ko ni ce ban yin Matawalle, ko ban yin Sanin Jaji, idan shugaban jam'iyya Da su jagoran jam'iyya Abdulaziz Yari da Matawalle sun ka ɗauko wani sun ka ce shi ɗan takara, sai in ce ba zan yi shi ba. To mu muna ma jam'iyya biyayya, kuma muna fatan masu ruro wannan wutar da su tsakaita da ita. Mu bari in an je congress, duk wanda an ka tsaya muna ɗan takara mu rungume shi, mu zo mu yi shi 100%. Amma wai magana cewa wanga ban yin wanga wanga nake, a'a, kenan ba ma ɗan jam'iyya kake ba halattacce. Muna biyayya ga shugaban jam'iyya Honorable Tukur Umar Dan Fulani, muna biyayya ga jagororin jam'iyyar mu daga ministan tsaro har aminin shi Bello Matawallen Maradun, ministan tsaro, daga har Abdulaziz Yari. Muna biyayya kuma muna fata Allah ka ba su ikon yi muna adalci na tsere ɗan takara jajirtacce. Amma magana wai a ce mu matasa mu ɗauki ɓangaranci tun yanzu, babu ta.
Me kake gani illa ga su matasa su ɗauki sashi ko in ce ɓangaranci to yanzu? Wace illa ce hakan ta yanzu? Ba ganin cewa mulki ake ciki na demokaradiyya, kowa na da damar kila ya nuna wane ya ce shi ya kai, musamman ganin cewa matasa kukan bi wanda kila za ku ga yana ɗasawa da ku ko ya taimake ku?
Ito mai biredi, akwai illa sosai na tun yanzu ciyaman fati bai hidda ɗan takara ba, jagororinmu ba su hidda ɗan takara ba, mu mu hito mu nuna aƙillan mutum yanzu. A'a, in ka bincika ɓangaren APC, duk 'yan takarkarin kowa da tashi nagarta wadda ya dace a ce a tsaye da shi. Kaga shi mai girma Abdulmalik Zannan Bungudu yana working ga al'umma ta yi Maru Bungudu har abun da ya shahi cikin Central Zone, kowa na amfana da shi, ya kamar yanzu Shehu Dan Fulani ne. To in ka diba kuma wani sashe, in ka ɗauko Mukhtar Shehu Idris Kogunan Gusau, shine ɗan takarar da jam'iyya ta mai abun da wanda ya dace a ce ya bar jam'iyya, amma ya tsaya tsayin daka ya yi biyayya ga mai girma Abdulaziz Yari, ya tsaya. Kako ganin shi ma akwai halaccin da ya dace a ce a mashi na cewa ya dawo takara. In ka diba kuma ka ɗauko ministan tsaro, shine gwamna wanda ya sauka yanzu, kuma idan halacci za a mai, shi ma ya dace a mai halaccin cewa ya dawo ya da huɗu ta wadda bai iya ba. To kowa na da tashi nagarta na cewa ya hito ya takara, nema wajibi ne ko. To amma su jago.
Matasa.
Muna godiya.